Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 24 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1432, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na takwas daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba manta ba, a jiya mun fara shiga babin farko a cikin wannan littafi da ya kira shi da babu wujubin riwayati an thiqati wa tarkil kazzabina wa tahdhir min al-kadhib ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babin da ke bayani akan wajabcin riwaya daga mutanen kirki amintattu da kuma barin maƙaryata da kuma tsoratarwa game da yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Ga waɗanda suka samu halarta karatun ajiya, mun yi cikakken bayanin gaɓoɓi guda uku da wannan babu yake ɗauke da su. Gaɓar farko ita ce, wajibi ne duk lokacin da za ka karɓo hadisi ka karɓo shi daga mutanen kirki amintattu masu gaskiya, kamar yadda ike haramun ne ka karɓo daga maƙaryata. Don haka wajibi ne a rabu da maƙaryata. Sannan wannan babu yana kwaɓa da tsoratarwa game da yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Al-Imam Muslim ya ce, wa'alam, ka sani, waffaqaka Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai, أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Abin da yake wajibi ga kowane mutum da ya san ilimi dangane da tantance ingantattun riwayoyi daga waɗanda suke ba ingantattu ba, wasiqatun naqilina laha min almuttahamina, da kuma ainihin iya tantance tsakanin amintattu da ke ciro hadisai ko riwayoyi, ya iya tantance su daga waɗanda ake tuhumar su da yin ƙarya. Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kar ya sake ya ruwaito daga cikin ire-iren waɗannan hadisai sai waɗanda ya san ingancin mafitarsu, wasitarata fi naqilihi, da kuma suturtuwa game da waɗanda suke cirowa. Yanzu a cikin waɗannan bayanai, kamar yadda za mu zo mu ji, al'imamu Muslim ya bayyana ainihin kenan a cikin hadisai akwai waɗanda suke sahihai ne, akwai waɗanda ba sahihai ba. A cikin masu riwaya akwai nagartattu, akwai waɗanda suke maƙaryata ne. Wannan faɗakarwa kenan. Wa an yattaqiya minha ma kana minha an ahli tuham, sannan wajibi ne yayi taka tsantsan ya nisanci ruwayoyin da suka taho daga waɗanda ake tuhuma, wal mu'anidina min ahli biɗa, da kuma masu taurin kai daga cikin 'yan biɗa. Za mu dawo mu tattauna wannan gaba insha Allahu ta'ala, amma ina so in karance mana ainihin wato wannan babi gaba ɗaya ne, in fassara shi, sannan zo in fara sharhin shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. والدليل على أن الذي قلنا من هذا هو اللازم دون ما خالفه. Dalilin da ke tabbatar da cewa wannan maganar da muka faɗi ita ce a bar da ta zama dole a yi aiki da ita ba saɓaninta ba, qaulullahi jalla zikruhu, maganar Allah wanda ambaton shi ya ɗaukaka, da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku muminai, idan wani mutumin banza ya zo muku da labari to ku nemi bayani, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin, dan kar ku afkawa wasu mutane cikin rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu nadama ga abin da kuka aikata.
Suratul Hujurat, aya ta 6. Wa qala jalla sana'uhu, Allah wanda ambatan shi ya ɗaukaku ya sake cewa: mimman tardauna mina shuhada, babu waɗanda za ku amince su ba ku shaida sai shaidun da kuka yarda da su. Suratul Baqara, aya ta 282. Wa qala azza wa jal, sannan kuma Allah wanda ke da buwa da ɗaukaka ya ce: wa ashhidu zawai adlin minkum, ku kafa shaida da mutanen kirki daga cikinku. Ina fata an gane, wato aƙalla mutum biyu. Suratul Talaq, aya ta 2. Fadalla bima zakarna min hadhihi al-ayi, waɗannan ainihin ayoyi waɗanda muka ambata sai suka yi nuni anna khabar al-fasiq saqitun ghairu maqbulin. Duk wani labari da fasiki, mutumin banza, zai bayar, wannan labari watsatsi ne, ba abin a karɓe shi ba ne. Wa anna shahadata ghairi al-adl marduda. Sannan waɗannan ayoyi da muka ambata suka bayyana cewa shaidar wanda ba mutumin kirki ba a bar a mayar mishi ce, a yi watsi da ita. Wal khabar, to shi hadisi, wa in faraka ma'anahu ma'ana shahada fi ba'd al-wujuh, ko da ike ma'anar shi tana ainihin shan bamban ta wasu fuskoki da magana karɓar shaida, wato karɓar hadisi da karɓar shaida, ko da ike akwai wasu fuskoki waɗanda ke da bambanci. Faqad yajtami'ani fi a'zami ma'anihima, sai dai kuma da karɓar hadisi da karɓar shaida suna haɗuwa ga mafi girman ma'anoninsu. Iz, domin kuwa, kana khabarul fasiki ghayra maqbulin inda ahli al-ilm, hadisin mutumin banza ba abin karɓe ba ne a wurin malamai, kama anna shahadatahu, kamar yadda shaidar mutumin banza ma mardudatun inda jami'ihim, a bar watsi da ita ce a wurin dukkanin malamai. To kaga inda karɓan hadisi da karɓan shaida suka haɗu, mutumin banza in ya kawo hadisi malamai ba sa karɓe, mutumin banza in ya shaida malamai ba sa karɓe. Kaga ashe akwai inda suke haɗuwa kenan, da karɓan shaida da karɓan hadisi. In dai har can mutumin banza ya kawo shaida ba za a karɓa ba, mutumin banza ya kawo hadisi nan ba za a karɓa ba, kaga ashe sun haɗu a abu mafi girma kenan. Ina fata an gane. A ƙarƙashin haka kenan hujjojin da aka kafa wajen karɓar shaida za a iya kafa su wajen karɓar hadisi, abinda Imam Muslim yake ishara kenan. Wa dallati sunnatu, ita kuma sunna sai ta nuni ala nafi riwayatil munkari min al akhbar, game da kore riwayar ainihin wato hadisai waɗanda suke munkarai, ka nahwi dalalatil qur'ani ala nafi khabar al fasiq, kamar yadda Qur'ani ya nuni da kore hadisin mutumin banza. Kaga Qur'ani ya yi nuni akan kore karɓan hadisin mutumin banza da ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Hadisi ma ya nuna haka. Wa huwa al-asar al-mashhur. To shi ainihin hadisin da ko kuma sunnar da ta nuni ga kore ainihin riwayar mutumin banza ko munkari daga cikin hadisai shine hadisin nan wanda yake ainihin wato shahararre. Ina fata an gane. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah ya tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da ya ce: man haddasa anni bi hadisin, wanda di ya ba da wani hadisi ya ce daga gare ni, yura annahu kadhibun, aka tabbatar da cewa ƙarya ne. Shine ma'anar yura. Yura ba aka gani ba, da aka gani ne sai zama yara, amma yura. Dan haka gashi ya ce babatna yura bi dammil ya, wa dhakara ba'd al a'imma jawaz fath al ya min yara wa huwa zahirun hasan. Fa amma man damma al ya fa ma'anahu yuzannu, wa amma man fataha fa zahirun wa ma'anahu wa huwa ya'lam. Ma'ana in aka ce yura ake zato, wanda duk ya zo da wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka zaci wannan hadisi ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibina, to shi wannan mutum ɗaya daga cikin maƙaryata ne. Idan har ka kawo hadisi bi mujarrad malaman hadisi suka zaci ƙarya game da wannan hadisin naka, to kai ka waye gari ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata masu yawa.
A cikin wata nuska ko a cikin wata riwaya ta wannan hadisi, fa huwa ahadul kadhibaini. Ku kiyaye, ahadul kadhibaini, ɗaya daga cikin maƙaryata guda biyu. Idan ka kawo hadisi sai malaman hadisi suka zaci cewa wannan hadisin naka ƙarya ne, to kai ɗaya daga cikin maƙaryatan ne guda biyu. Wanne ne na farko? Shine wanda ya ƙirƙiri hadisin. Kai kuma da ka zo kana yaɗa shi, kai ne na biyu. Ina fata an gane. To Imam Muslim da ya kawo wannan hadisi sai kuma ya kawo isnadin shi daga baya, ya ce haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, haddathana Waki'un an Shu'ba an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Samurah ibn Jundub حول السند. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذلك. Bayan da Imam Muslim ya kawo hadisin, sai kuma ya biyo baya da isnadi. To me yasa bai fara kawo isnadin ba sannan ya ainihin kawo hadisin, kamar yadda ita ce ɗabi'ar da za mu ji ya gudana a cikin ta tun daga babin da zai biyo bayan nan? Wallahu alam. Daga ciki na dalilan haka shine Imamu Muslim a nan in kuka duba ba ya fara ƙulla babi ba ne wanda zai fara karantar da karatu tiryan tiryan. Ya yi sharhin wasu maganganu ne waɗanda yake marmaza yana ƙulle su da dalilai. Don haka in kuka dubi ayoyin da ya rinka kawowa, haka ya fara kawo ayoyin, wasu ma yana kawo ƙarshen su ko kuma farkon su, baya kawo su gaba ɗaya. Kenan abin da yake so kawai yana son ya ɗaure magana shi ne da hujja. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ya zama Imam Muslim ya yi haka ne kamar yadda al'ada al'imam Ibn Khuzaima take, shine hadisin bai cika asalin sharaɗin da Imam Muslim ya kafa a cikin wannan littafin ba. Ko da ike hadisin ya inganta, amma bai cika asalin sharaɗin ba. Wallahu a'lam. Abinda wannan babin yake karantar da mu jama'a shine abin da Imam Muslim ya kulla din, wajabcin in za a karɓa, a karɓa daga amintattu. A jiya mun bayyana in aka ce fiqa ana nufin wanda ke da cikakkiyar hadda kuma wanda ke da cikakken mutunci. Kamar yadda in aka ce maƙaryaci ana nufin wanda aka kama shi da ƙarya, imma a cikin hadisin mutane ko kuma a cikin ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai dai wanda suke cewa muttahami, kamar yadda muka yi bayani a jiya, wato abin tuhuma, shine wanda aka same shi ya wa mutane ƙarya. Don ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai a ce ba za a karɓa ba. Me yasa? Sai a ce ana tuhuma ka da yi wa jama'a ƙarya, don haka akwai yiwuwar za ka iya wa Annabi ma sallallahu alaihi wa sallam. Ita wannan tuhuma da ake magana jama'a, ba ni ne ko kai ko wani malami da ke rayuwa a wannan zamani ko wannan karni zai tuhumci wani daga cikin masu riwaya ba. Su waɗannan masu riwayoyi da ka ji su kaf sun rayu tare da malaman da sun san su sanin da ainihin yake na haƙiƙa, kuma kaf ɗinsu waɗannan malamai sun gama yin maganganu a kansu. To waɗannan malamai su ake kira ulama'ul jarh wa ta'dil. Duk wani wanda ka ji an ambaci sunan sha isnadi, to suna da bayanin da suka yi akan cewa mutumin kirki ne ko mutumin banza ne ko kuma yaya ike, ko kuma su ce san ba a san shi ba. To abubuwan da waɗannan malamai suka faɗi a jiya mun lissafa kaɗan daga irinsu. To su ne ainihin madogara a cikin ilimi. Da haka in ka ji ana cewa an tuhumci wani da yi wa Annabi ƙarya, ba wai ni ne na tuhumce shi ba, ba wani ne ya tuhumce shi ba, a manyan malamai ne, malaman jarh wa ta'dil. Daga ciki akwai shi kanshi al-Imam Muslim, daga ciki akwai al-Imam al-Bukhari, al-Imam an-Nasa'i yana daga cikin su, al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba na daga cikin su, haka dan uwan shi Uthman ibn Abi Shayba, haka al-Imam ad-Daraqutni daga cikin mutaakhirina, haka nan al-Imam Abu Zur'a, al-Imam Abu Hatim ar-Razi da shi da dan shi Abdurrahman suna daga ciki, haka nan al-Imam al-Fallas. Waɗannan malamai ne suna nan da yawa kamar yadda muka yi bayanin su a jiya. Sannan a cikin wannan isnadi da al-Imam Muslim ya kawo, akwai wani abu wanda Imam Muslim ya waɗanda in Allah ya so duk lokacin da muka je wata munasaba makamanciya haka zan rinka muku bayani.
Imam Muslim da ya koro isnadin farko ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, haddasana Waki'un an Shu'ba an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Samura ibn Jundub. Da ya tike wannan isnadi har zuwa ga Samuratu dan Jundub, shine sahabin hadisin. Amma waye malamin shi a hadisin? Abubakar ibn Abi Shayba. Na fata an gane. Sai Imam Muslim sai sa ha. To wannan ha in aka zo faɗinta ba a ha ake faɗinta ba. Zan yi wannan tambihi musamman ɗaliban Ahlus sunna suna sha'awar wannan harka ta hadisi, amma ba sa sha'awar su je su zauna a koya musu. To wannan sharri ne, sai ka je an koya maka. Waɗannan irin alamomi da kake gani a cikin isnadi alamomi ne a rubuce, amma aka zo karanta su ana karanta su ne da cikakken abin da suke ɗauke da shi. Da haka in ka zo ba cewa za ka yi ha ba, a'a, ma'ana hawwala sanad shine ya sauya isnadin. Bayan ya gama kawo isnadin farko, wato ya samo hadisi ɗaya ta hanyoyi biyu. Hanyar farko daga malamin shi Abubakar bin Abi Shaiba ta tike kan sahabi Samura dan Jundub. Hanya ta biyu fa ita ma daga malamin shi Abubakar bin Abi Shaiba, don haka sai da ya ce aiban. To in ka zo ba cewa za ka yi an Samura ibn Jundubin ha, a'a, sai ka ce an Samura ibn Jundubin hawwala sanad. Wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba aidan haddathana Waki'un an Shu'ba wa Sufyan an Habib an Maimun ibn Abi Shabib an al-Mughira ibn Shu'ba qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama zalika. Hakanan alamomi da zaka gani a cikin isnadoji suna sanya sa'un da nunun da alif baki. Ba a cewa sana, ba a cewa sana sana sana, kuskure ne. Haddasana za ka ce. Suna rubutawa ne domin takaitawa, amma in ka zo karanta sai ka faɗi ƙarara. Ko kun fahimta? Saboda asali ana so ne a takaita rubutun, amma wanda ike saurare fa so ake saurari abin cikakke. Kamar sallallahu alaihi wa alihi sallama da ake sanya sadun wani lokacin, wani lokacin a sanya sadun da lamun da ainun. An ka zo ba za ka ce sala ba, in ka zo ba za ka ce sad ba. In ka ga sadun din kawai sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ka ga ainun da kuma ainihin wato jimun a gaban ainihin an ce qala Allah, sai ka ce azza wa jalla. Ba za ka ce qala Allah ka ce ainun jimun ba. Kun fahimta da kyau jama'a? Saboda haka su waɗannan kalmomin a wajen rubutu ne ake takaita su, amma a wajen karanta su abin da yake daidai shine a fito da su ƙarar a ambace su. Ko kun fahimta jama'a? Haka ka'ida take ga duk wanda ya karanta ilimin jarida ma. Idan kana labaran duniya, in kaga an rubuta ABU, kar ka karanta ta a ABU. A rubutu ne aka takaita maka, kai in ka zo sai ka ce Ahmadu Bello University Zaria, saboda kai ne ka san ma'ana ABU. Mai yiwa wannan sauraron karan ne ya shigo ƙasar bai san me ABU ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da al-Imam Muslim ya kulla ainihin wannan babi, za mu dan tattauna wasu mas'aloli kaɗan waɗanda suke ɗauke a cikin wannan babi kafin mu ainihin wato ci gaba da babi na gaba insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗannan mas'aloli jama'a, Imam Muslim Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya yi bayani dangane da mutanen da ainihin wato ake karɓan hadisi wurinsu da waɗanda ainihin ba a karɓe a wurinsu. Mun yi bayanan waɗannan abubuwa tun daga jiya, waɗanda yake in Allah so a yau ba sai mun sake ɗaukan lokaci domin mu ainihin wato maimaita su ba. Sai dai ina son ka san ƙarshe Imamu Muslim ya ce waɗanda suke da taurin kai daga cikin 'yan bid'a, ya ce waɗannan wajibi ne, lazumi ne a watsar da ruwayoyinsu. Kenan wannan magana tana nufin ba a karɓan hadisai wurin 'yan bid'a. Wannan magana tana da buƙatar tafsiri, domin in ka bar magana a yadda Muslim ya yi ta, don ka shiga cikin littafin kuma za ka samu tufka da warwara, don za ka ga shi kanshi Muslim kuma ya ruwaito hadisai daga 'yan bid'a. Amma sai ka natsu da kyau. Ya ce mai almu'anidina, masu taurin kai.
Su wane ne almu'anidina ɗin nan? Wallahu alam. Daga cikin abin da malamai suka faɗi su ne waɗanda 'yan bid'a ne a cikin aƙida, kuma ba sa ruwaito hadisi sai hadisin da kaɗai ya dace da bid'arsu. Waɗannan haramun ne a kwaikwayo a ruwaito hadisi daga wurinsu. Dalili na biyu, ɗan bid'an da ya zama yana kirayar mutane zuwa ga wannan bid'ar tashi ko da ba ta hanyar riwaya ba. Amma wanda yake yin bid'a, bid'ar shi a cikin aƙida ba a cikin ibada ba, ita ce fa malaman hadisi ke magana. Bid'o'i da ke a cikin ainihin ibada, salloli, azumi, ba waɗannan ne bid'o'in da malaman hadisi suke magana a kai ba. A'a, bid'o'i a wajen aƙida kamar me? Kamar khawarij, kamar shi'a ba rafida ba, ka kiyaye, kamar qadariyya. Waɗannan na daga cikin 'yan bid'an da nake so zan tsaya in tattauna misali akai don kaga a cikin wannan littafin na Sahihu Muslim da cikin Sahihul Bukhari da cikin Sunan Abi Dauda, zankame waɗannan littattafai suke da riwayoyin waɗanda suke da waɗannan siffofin, amma ba al-mu'anidina ba ne. Don haka ana maganar kar a karɓa daga al-mu'anidin, waɗanda suke da taurin kai. In ga sun ruwaito hadisi, to wanda yake goyon bayan bid'a su ne, in baya goyon bayan bid'a su ba za su ruwaito ba, to ba za a karɓi hadisi wurin shi ba. Idan ka ga ya ruwaito hadisi, ko kuma in ka same shi, to za ka same shi ne yana kiran mutane zuwa ga bid'ar shi. Amma mutumin da yake da wata bid'a ta irja'i ko ta shi'anci ko ta khawarijanci ko makamantan haka, ba kaɗai yana ruwaito hadisin da ke goyon bayan shi ba ne, yana ruwaita kowane irin hadisi, ko da hadisin yana karo da aqidar shi. Kamar wa al-Imam Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, wannan malamin dan Shi'a ne, amma hatta hadisan da ke rugurguza mazhabin shi yana ruwaitowa kuma ya karantar da mutane. To kun ga irin wannan babu laifin a ruwaito hadisin shi in ya cika sharaɗi na biyu kuma shine ne sharaɗin da ke shine baya kirayar mutane zuwa ga wannan bid'ar tashi. To a nan shine nake so zan yi amfani da wannan littafin Qurratu Ainul Muhtaj sharhin Sahih Muslim ɗin nan in dan lissafo mana wasu mutane da al-Imam Suyuti ya faɗi a cikin sharhin shi na littafin At-Taqrib wa At-Taysir, wallafar al-Imam An-Nawawi. Suyuti ya mai sharhi ya sanya mishi Tadribur Rawi. Gashi nan malai yake cewa al-mas'alatu thalitha qad sarada Suyuti rahimahullahu ta'ala huna man rumiya bi bid'a mimman akhraja lahum al-Bukhari wa Muslim aw ahaduhuma. Imam Suyuti sai da ya biya tattaro waɗannan mutane ya lissafo sunan su kaf, ga su kuma yan bid'a ne, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisai da gare su. Wahum su ne Ibrahim ibn Tuhman, Ayyub ibn A'id at-Ta'i, Dharr ibn Abdullah al-Murhibi, Shababa ibn Sawwar, Abdulhamid ibn Abdurrahman, Abu Yahya al-Hammani, Abdulmajid ibn Abdulaziz ibn Abi Rawad, Uthman ibn Ghiyath al-Basri, Umar ibn Dharr, Amr ibn Murra, Muhammad ibn Khazim, Abu Muawiya al-Darir, Warqa ibn Umar al-Yashkuri, Yahya ibn Salih al-Wuhabi, Yunus ibn Bukair. Kaga waɗannan dukkansu ‘yan bid'a ne. Malam yake cewa haƙula rumu bil irja, waɗannan malaman hadisi sun jefe su da irja'anci. To menene irja'anci? Wa huwa ta'khirul qawli fil hukmi ala murtakibil kaba'ir bin nar. Idan mutum ya sha giya ko ya zina ko ya sata, naka cewa waɗannan ɗan wuta ne, sai su ce to mu dai ba za mu ce komai ba. Wato murji'a suna da sassauci saboda dogaro da rahama Allah, sai suke ga duk lokacin da kai dai kai musulmi ne kawai rahama Allah ba ta je gare ka. Da haka mutum ya sata aka ce dan wuta ne, sai su ce su ba za su ce komai ba, a barin an je lahira tukuna a gani. To wannan bid'a ce, saboda ta saba ma Alqur'ani, ta saba ma sunna. Ba a kafirta wanda ya sha giya ko wanda ya zina ko wanda ya sata, amma za a ce mishi fasiki, sunan shi kenan.
Hukuncin shi kuma shine ɗan wuta ne sakamakon wannan aiki, sai in Allah ya nufe shi da rahma. To don me za su ji tsoron su ce mishi ɗan wuta? Sai su ce saboda rahama Allah tana da faɗi. To jinkiri game da ko sassauci game da masu aikata zunubai har su ga cewa ba za su iya ce musu fasikai ko ba za su iya cewa Allah zai musu azaba da wuta ba, wannan bid'a ce. To kaga ga sunan kana ganin ainihin hadisan su burjik a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wannan bid'a ta shafi aqida, domin aqida ce mummuna, irja'i. Na ɗaya kenan. Bangare na biyu, Ishaq ibn Suwaid al-Adawi, Bahz ibn Asad, Harith ibn Uthman, Hussein ibn Numair al-Wasiti, Khalid ibn Salama al-Fa'fa, Abdullah ibn Salim al-Ash'ari, Qais ibn Abi Hazim, ha'ula'i rumu bin nasbi. Waɗannan kuma malaman hadisi suka ce nawasib ne. Menene nasubanci? Wa huwa bughdu Ali, shine kin Sayyidina Ali, wa taqdimu ghairihi alaihi, da kuma gabatar da wani kowane ne ainihin akan Aliyu. Ya zama baka ƙauna Aliyu, kana zagin shi, kana tsine mishi albarka. To wannan bid'a ce, nasibanci ne. Sannan waɗanda suke ƙasa da Aliyu a wajen daraja duk gaba ɗaya ka ce Aliyu shine na ƙarshe a cikin addini, to wannan bid'a ce. Ina fata an gane. Amma kaga ga sunan za ka yi ta jin hadisansu a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawuda. Sai Isma'il ibn Aban, Isma'il ibn Zakariya al-Khulqani, sai Jarir ibn Abdul Hamid, sai Aban ibn Taghlib al-Kufi, sai Khalid ibn Makhlad al-Qatawani, sai Sa'id ibn Fairuz Abu al-Bakhtari, sai Sa'id ibn Ashwa, sai Sa'id ibn Ufair, sai Abbad ibn al-Awwam, sai Abbad ibn Yaqub, sai Abdullah ibn Isa ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, da al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam, kaji malamin su Bukhari ma, wa Abdul Malik ibn A'yan, wa Ubaidillah ibn Musa al-Absi, wa Adi ibn Thabit al-Ansari, hakanan Ali ibn al-Ja'ad, haka Ali ibn Hashim ibn al-Barid, hakanan Al-Fadl ibn Dukayn, malamin su Bukhari shi ma, da kuma Fudail ibn Marzuq al-Kufi, sannan sai Fitr ibn Khalifa, sai Muhammad ibn Juhada al-Kufi, da Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan, da Malik ibn Ismail Abu Ghassan, da Yahya ibn al-Jazzar. Haula rumu bitashayyu. Waɗannan kuma malaman hadisi sun ce 'yan shi'a ne. Me yake nufi da ɗan shi'a? Ɗan shi'a ana nufin wa huwa taqdimu aliyin ala as-sahaba, shine ce Aliyu yana sama da dukkanin sahabbai, har Abubakar da Umar da Usman, sai ce Aliyu na sama da su, amma baya zagin sahabbai. Ku kiyaye, mai zagin sahabbai malamai ba ɗan shi'a suke ce mishi ba, rafidi ake ce mishi. Mu ne a Najeriya duk abin da ya zo mana sai zo mana a burkiɗe. Zagin sahabbai ba shi ne asalin shi'anci ba, rafidanci kenan. Amma shi'anci shine gabatar da Aliyu akan Abubakar, to wannan bid'a ce, bid'a ce. Ka ce Aliyu ya fi Abubakar bid'a ce, amma ba kafirci ba ne.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.